To masu sauraro, a yau muna so za mu tattauna game da abin da ya shafi hukuma na Najeriya ko kuma hukumomi na Najeriya, wanda ya haɗa da soja, ɗan sanda, immigration da ma sauransu dai, wadda doka ta ƙirƙira domin ba wa tsaro da dai sauran wasu al'amura da dokar tasu ta tsara. Saboda haka yau ma muna tare da ogana Barista Abbas Mu'azu, za mu tattauna game da wannan issue. Saboda haka ku kalli bidiyon zuwa ƙarshe. Na gode. To, oga, ka ji dai topic da muke so mu magana a kai, abin da ya shafi doka. Wannan abin da ya sa na so mu yi wannan saboda akwai wani bidiyo da na yi kwanaki nake magana akan shin police yana da power ya iya arresting soja, da kuma shin za ka iya kai sojan kansa ƙara kotu da sauransu. So abin ya ɗan ja cece-kuce, shi ne nake so mu tattauna abin a taƙaice.
Na'am, to alhamdulillah. Abin da yake da akwai shine al'ummarmu suna da ɗan ƙarancin fahimtar tsarin doka, wanda kuma hakan yakan sa hatta lokacin da suke da hakkin su yi magana ma ba sa iya yin magana. Sannan kuma wannan yakan sabbaba cewa wani lokacin da ya kamata a ce sun kiyaye ba su sai ga sun yi sakaci, har a zo abin ya zamanto musu matsala. Wannan da irin wannan yanayin ne suke masu ganin cewa jami'an tsaron Najeriya, kamar misali, ba su da wani tabaibayi da yake gudanar da rayuwarsu a matsayinsu na jami'an tsaro, sai suke ganin ai haka ne. Maganar gaskiya shine duk wani jami'in tsaro samarwa, wato doka ne ta samar da shi. In zai tuna shi ma jami'in tsaron, ai mahaifiyarsa bata haife shi da kakin soja ko kakin ɗan sanda ko kakin ma ko ma waye a jikinsa ba. Daga baya ne ya bi ƙa'idodi da aka shimfiɗa a hukumance, sai aka ce to yanzu an ɗauke shi aiki a hukumance. Misali ka ce ya gabatar da takardunsa na kammala makaranta, ya kawo result na gwaje-gwaje da sauransu dai. To ba yanda za ka tsammaci cewa doka haka kawai ta bar mai wannan dama na rayuwa, wato a ɗauke shi a ba shi dama ya riƙe makami, sannan ka ɗauka cewa wai haka kawai doka ta bar shi kara zube ya yi yadda yake so. Ba haka ba ne gaskiya. Abin da yake da akwai shine doka ta sa masa dokoki masu tsaurin da ma ya ɗara ma wanda kai ba jami'in tsaro ba ne. Saboda kai ba ka da wani makami, so barazanan ka ga waninka bai da yawa in ka kwatanta shi da wanda jami'in tsaro ne wanda yake da makami a hannunsa. To idan aka bar shi ba a sa masa takunkumai da yawa ba, to zai yi ta'addanci, kuma zai zamanto fa'idan samar da shi a matsayin jami'in tsaro zai zamanto an wofantar da shi. Saboda haka jami'an tsaron Najeriya suna da dokoki, kuma dokokin suna da tsauri gudun kada a wayi gari a samu akasin abin da aka nemi samu a cikin samar da hukumar wato ko soja ko custom ko immigration ko 'yan sanda. Wannan shine dalilin. Saboda haka wani ya ce maka wai ba ka iya kama soja, soja yau in ya bar aikinsa ko ma waye in ya bar aikinsa, akwai yanda doka ta ce a yi da shi. Hatta shugaban ƙasa idan zai zamanto doka ta ce ga yanda za a yi a tsige shi, misali a raba shi da kujerar, to waye kuma soja ko ɗan sanda da za a ce misali zai yi abin da ya saɓa wa doka sannan a ce an rasa yanda za a yi da shi? A hankali ma ba zai ɗauka ba. Saboda haka doka ne ta tanadi cewa akwai lokacin da shi ma jami'in tsaron zai aikata laifi kuma doka ta hau kansa ta bi kansa. Su jami'an tsaron da suke cikin gidan tsaron sun san da wannan matsayin, kuma ya kamata a ce su wayar da kan mutane, hatta waɗanda suke, saboda a cikin waɗanda misali suke wannan ƙorafi za ka samu akwai wanda suke sha'awar shiga ita wannan hukumar misali. To in suka shiga ba su kuma san wa'innan ababen ba, yanda suka shiga da wuri haka za su fita da wuri, saboda ba kansu aka fara zama a duba a ga wane ya karya dokan jami'a hukuma kaza ko soja ko ɗan sanda, a kuma ɗau mataki na doka a kansa, shi ne ko a sallame shi. In ya tsaya a sallama ma to falillahil hamdu, wani dan wani bayan an sallame mutum sai a kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Mun tuna case ɗin sojoji biyu da suka kashe malami a can Yobe, Malamin Yobe a hanyar Maiduguri zuwa Kano, mun tuna yanda aka yi da su, ga shi nan a kan TV, ko yau in ka duba intanet za ka gani sun wuce iyakan da doka ta ajiye musu ne. Sai suka yi abin da doka ba ta sa su yi ba, sai dole dokan ta zo sai ta yi maganin su. Aka zo aka ce to aka cire musu uniform, aka cire musu hulunan su, aka kuma gabatar da su wa 'yan sanda don su kai su gaban kuliya. Kuma haka aka yi. To kar wani ya yaudaru ku da kuke la'alla sha'awar shiga hukumar ma'aikatan ko 'yan sanda ko soja ko custom ko immigration ko civil defense ko drugs da sauransu. Ku sani ma'aikata ne ko hukuma ce da take da tsananin doka. Ku kiyaye, ku nemi sanin meye dokansu don kada ku saɓa wa dokan ku yi asaran rayuwanku. Wato duk lokacin da aka ce kai kana wani sana'a, yau an ce an kore ka a sana'a, kaga an samu akasin abin da ake so.
An samu akasi sosai.
To saboda haka don Allah mutanen mu mu farka, mu waye, kar mu zamanto daƙiƙai kamar gidadawa. Kullum ya zamanto kai duniya tana gari na wayewa, kai kuma kana shiga 12n dare, zai zamanto an samu matsala. So ku san da haka, ba yanda za a yi ka ɗauka doka ta samar da hukuma sannan kuma dokan ta bar hukuma mafi haɗari irin wannan kawai a ce kowa ya yanda yake so, ba zai yiwu ba.
Kuma ka san daɗin daɗawa za ka samu mutum yana ga kamar ai shi soja ne, yana da wani abun nan, ya za a ce police ya zo ya arresting ɗinsa, ya za a yi, ai shi bai kai ba. Har wani ma kuma yake cewa ai sai in ji masa ciwo ko ina masa wane ne. Kuma dokansu, kamar yadda na faɗa a wani bidiyo da na yi na follow up, cewa dokan tasu ta ba da dokan Armed Forces Act ta ba da dama cewa idan ma wani police, ai wani soja ya ƙoƙarin ya daƙile wani police daga arresting wani ɗan uwansa soja, to za ma iya kai shi gidan yari akan haka.
Na shekara 2.
So to ka gani haka za wani yana ga kawai shi ba zai
Yawwa, to kuma abin da muke jin tsoro, wato ba ma sha'awan 'yan uwanmu musamman 'yan arewa a ce yau ka shiga ka samu aikin nan kana ganin kaman abin nan ka rasa shi, ba ma so. Wallahi ba ma wata sha'awa a ce yau ka bar aikinka. Amma rashin sanin doka ka je ka afka ka yi ganganci, akwai wanda in ya bi ka wallahi sai ka bar aikin. Misali yanzu idan soja ko ɗan sanda ko wani jami'in tsaro sai ya ƙetare iyaka akan hurumin wani ɗan ƙasa, ɗan ƙasa yana da zaɓi, sai ya zo ya samu lauya, lauyan ya yi rubutu zuwa ga ma'aikatan da shi wannan jami'in tsaron yake aiki, ya nuna musu ga wannan fa ya karya doka, ɗaya kenan.
Sosai.
Sannan zai iya ƙaran ita hukumar da shi wannan jami'in tsaron da ya ƙetara ya saɓa masa a dokan, ya ƙetara masa huruminsa, alfarmansa, don kotu ta ɗau mataki a kansa. Ka ga wannan ba shi ne muke so ba.
Sosai.
Ku waye, ku zamanto kun gane yadda duniya take tafiya. Bayan da za a yi ka suranta a ƙwaƙwalwanka in ba jarabawa ka samu na rashin lissafi ba, cewa kawai hukuma mai ɗauke da makamai irin wannan haka kawai ka ce doka ta bar kowa kawai sai ya shantake yanda yake so. Ai da ba za a zauna lafiya ba. Allah ya sa mu dace.
Ƙwarai kuwa. Amin amin. To muna godiya sosai Oga Abbas Mu'azu. To kamar yadda kuka gani dai, wannan ƙarin haske ne da kuma bayani akan bidiyo da na yi na baya. Saboda haka da fatan mutane za mu ilmantu, mu ƙaru, mu daina zama cikin jahilci. Ai haƙuri da wannan kalma, amma wasu mu suna zama cikin jahilci, zaka ga mutum ya zo yana ta zage-zage a comment section saboda bai san abu ba. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sunana Barista Bashir. Na gode.